Kuma ita ce cutar mai hassada. Wai don me Allah ya mai da kai kaza? Don me Allah ya baka kaza? Shi mai hassada yana samun zuciyarsa cikin kunci idan ya ji wani ya samu wani alheri wanda shi bai samu ba, sai ya ji ɓacin rai, sai ya ji kunci, sai ya ji damuwa, sai ya ji wani abu ya karce shi. Wani ita ce hasada. Ko kuma ya ji tsananin farin ciki idan ya ji an rasa, hasada ce. Sai ya ji ina ai wani bai ci zaɓe ba, sai ya ji daɗi a ransa. Ba zai iya faɗa ba, amma sai ya ji daɗi a ransa saboda wani bai ci zaɓe ba, hasada ce. Ko ya ji an ce motar wani ta faɗi, sai ya ji daɗi a ransa, hasada ce. Gidan wane ya rushe, sai ya ji daɗi a ransa, hasada ce. An damfaruwa ne, sai ya ji daɗi a ransa, hasada ce. Kamar yadda in ya ji baƙin ciki in an samu, ji labarin wani ya samu alheri, ko ya ci zaɓe, ko kuma ya ci wata riba mai ƙarfi, ko kuma yana cikin waɗanda aka raba musu subsidy, an ba shi miliyoyin kuɗi ya kalmashi, ko kuma ji labarin ya biya kujerar Makka zai tafi, ya jawo shi a ransa, ko an ba shi kujerar Makka, ko an ba ta mace suna zama da kishiyarta kawai wani wanta sai ya biya mata kujerar Makka, sai haushi, sai baƙin ciki, sai faɗa, sai rikici a gidan. Ba za ta iya faɗan dalilin rikicinta ba, wannan baƙin cikin ne. Wallahi duk hasada ce, cutar mai hasada kenan. To asalin wannan cutar ta Iblis ce. Duk wanda ya ji shi yana da wannan matsalar, wallahi ya je ya ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya cire masa wannan masifar, domin hasada faɗa da Allah ne. Da ku muka karanta a nan, Allah ta'ala yana cewa wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ba wani abu face taskarsa tana wajen mu, inji Allah, kuma ba ma saukar da shi sai gwargwadon yadda muka tsara, ko mun tsara din akan sani. Don haka babu abin da yake faruwa ba daga Allah ba. Don haka duk abin da ya faru na taya farin ciki, kai ka ji bakin ciki, to Allah kake kushewa, bai yi daidai ba. Duk abin da ya faru na a taya bakin ciki, kai farin ciki, to Allah ne kake kushewa abin da ya yi. Don haka faɗan ba da wannan wadda abin ya faru da shi kake yi ba, da Allah kake yi. Mai hasada da Allah yake faɗa. Shi yasa mu yi ta addu'a muna roƙon Allah, Allahumma inni a'udhu bika minal hasadi. Ya Allah, ina neman tsarinka daga hassada, muguwar cuta ce, kuma wallahi tana hana mutum ci gaba. Duk wanda yake da cutar hassada a ransa sai ya kasa ci gaba, ba zai iya abin kirki ba, saboda wuta ce take cinsa a cikin ciki. Wannan kuttun ba zai bashi abin kirki ba. In ya tashi yin abin kirkin sai ya dinga ci da zuci, saboda yana gaggawar shi ma sai ya ci da zuci, kuma ba zai ci karo ba sai da abin da Allah rubuta masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hassada tana cin kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin busasshen itace. In mutum yana da hassada, haka sallarsa, azuminsa, sadakarsa, umararsa, hajjinsa, zumuncinsa, kyautarsa, duk abin da ya yi na alheri wanda Allah zai rubuta masa lada, haka hassada za ta riƙa bi tana babbake su, tana cinye su. Sai ya wayi gari ranar alkiyama bashi da komai a wajen Allah, hassadar da yake yi ta ƙone masa ayyukansa na alheri. Ina ruwanka? Me aka tare ma? Me aka tare maka? In dai kasancewa arzikinka yana wajen Allah, taskarka tana wajen Allah, in kasancewa Allah ne yake saukarwa, yana saukarwa ne kuma da kaddararsa da iliminsa da saninsa, kuma haka ya hukunta, ina ruwanka da wani? Ina ruwanka da wani ya canza mota? Ina ruwanka da ya gina gida? Ina ruwanka da ya samu aiki? Ina ruwanka da ya samu jari? Ina ruwanka da an biya masa Makka ko an bashi kujerar Makka? Me ya haɗa ka? Ina ruwanka? Me zai sa kai farin ciki dan ka ji wata masifa ta same shi? Me ya tare maka kafin masifar ta same shi? Don Allah, me ya tare maka? Me ya cutar da kai da shi Me ya amfanar da kai da shi? Wallahi shiga ne cikin abin da bai dame ka ba, kuma faɗa ne kake yi da Allah.